بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci jami'i wurin da muke tattaruwa yau da kullum muna bara farilla da Allah ya ɗora mana take kamsu salawat. Sannan muna zaunawa a wannan babban zawiya ta mu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, muna gudanar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah ya ba mu ikon nisanta, albarkar sayyidul wujud sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Za mu tashi wurin da muka kwana jiya. Ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda kuka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ista'inu bis sabri, ay ista'inu ala al-akhirati bis sabri, ku nemi taimako na Allah akan sha'anin rabo na lahira, amma bis sabri, da yin haƙuri, ala ta'ati, akan yin biyayya ga Allah sai an haɗa da haƙuri. Wal bala'i, haka nan bala'i ma iya zo musiba sai an haɗa da haƙuri. Nan aya tana magana akan cewa yin ɗa'a ga Allah sai an haɗa da haƙuri. Bala'i, musiba in ta zo a haɗa da haƙuri, a mai da lamari wurin Allah. Ai al-masa'ib, masibobi, bi aqsamis sabri salasatun, musibobi wato a kaso na haƙuri sun kasu kishi uku. Sabrun ala ta'ati bi dawami fi'liha, yin haƙuri akan ɗa'a ta Allah tare da dawwama akan aikata aiki na biyayya. Idan sallah ce sai an haɗa da haƙuri, kana cikin jin daɗin bacci sai ka ji as-salatu khairun minan nawm, dole ayi haƙuri a bar baccin a ce ayi alwala ayi jami'i. In lokacin azhar ne kana bacci ne ko wani aiki, ka dakata ka je ayi jami'i da kaya, ayi haƙuri. Haka la'asar, haka magariba, haka isha'i. Kenan sallolin nan guda biyar sai an haɗa da haƙuri. To haka ne kowane aiki na ɗa'a ga Allah to sai an haɗa da haƙuri, sai an haɗa da haƙuri. Kaga sabru ala ta'atin bi dawam fi'liha wa sabru anil ma'siyati, sannan da yin haƙuri ga barin sabon Allah bi dawami tarkiha, tare da dawwama akan barin sabon Allah. Shi ma idan sabon Allah ya gito maka to a yi haƙuri a kame kar a aikata. Wasu dukiyar wani ce ta ƙawatar da kai, Kar ka aza hannu bisa gare ta, ba kayanka ba. Wata mata ce ta burge ka, kar ka aza hannu ka kama, ba matarka ba. Haka dai, haka dai, duk abin da yake saban Allah, to a yi haƙuri kar a aikata. Wa sabru alal bala'i, sannan da yin haƙuri akan bala'i, musiba, bihamdillahi, tare da gode wa Allah. Idan wani bala'i ya zo, musiba, a gode wa Allah, a mai da al'amari wurin Allah. Ya ka ce bala'i ko cikin dukiyanka, ko cikin amfaninka na gona, ko a rayuwanka, kamar wata rashin lafiya ko talauci, duka a haɗa da haƙuri tare da gode wa Allah. Sannan wa shukri alaiha, da gode wa Allah akan wannan bala'i da Allah ya baka, kuma ka mai da shi wurin Allah. Wa yakunu shakiran ala sarra'i wa dharra'i, sai ya zamo mai yawan godiya akan hali yalwa da halin tsanani. Dama haka ake so, halin sarra'i, halin yalwa, gode wa Allah, halin tsanani, gode wa Allah. Amma wa azamuha, mafi girman waɗannan kaso uku na haƙuri, to as-sabru anil ma'asi, yin haƙuri ga bari yin sabon Allah. Sabon Allah ya gitto ma mutum, ka yi haƙuri ka hana rayuwa kar ka aikata, to shi ne mafi girma. Wa aqallu minhu as-sabru al ta'a, cikin kason nan uku na haƙuri, to wanda bai zama kada aqallu kaɗan ne, to shi ne yin haƙuri akan ɗa'a ta Allah. Amma wa aqallu minhuma, mafi ƙaranci da gare su, as-sabru ala bala'i, yin haƙuri akan musiba. Li'annahu warada, domin hadisi ya gangaro, anna Sabira ala bala'i yarfa'uhu Allahu salasu mi'atu darajatin bayna kulli darajataini kama bayna as-sama'i wal ardi marratan. Hadisi ya gangaro cewa mai haƙuri akan bala'i, idan bala'i ya zo, a yi haƙuri a mai da al'amari wurin Allah, a koma ma Allah. Allah shi ya kawo wannan bala'i, kuma Allah muna neman ka yaye muna. An yi haƙuri an mai da bala'in nan ya fito daga Allah, kuma Allah ka yaye muna. To yarfa'u Allah, duk wanda ya haka ya mai da lamarin musiba wurin Allah, Allah zai ɗaukaka shi salasu mi'atu darajatin, wato daraja wajen 300. Allah zai ba mutum daraja 300, baina kullu darajataini, tsakanin kowace daraja ɗaya da ‘yar uwanta, ya kai kama baina sama'i wal ardi marratan, ya kai kamar tsawon sammai da ƙasai shuɗi ɗaya. Wasabiru ala dawami ta'a, mai haƙuri akan dawwamar ɗa'a ga Allah, yin sallah ne da haƙuri, yin azumi ne da haƙuri, yin zakka ne da haƙuri, karantarwa ne da haƙuri. To mai haƙuri akan dawwama aikin ɗa'a ga Allah, to shi ko yarfa'uhu Allah, Allah zai ɗaga daraja ta hiye da wancan. In wancan an ba shi daraja 300, ko wani daraja ɗaya tsakanin ta da ‘yar uwarta kamar wato sama da ƙasa marra ɗaya. To wanda ya haƙuri akan dawwamar ɗa'a ga Allah, Allah zai ɗaga daraja ta yi wato sittu mi'atu darajatin, daraja 600, kaga ya linka wancan. Bayyana kulle darajataini, tsakanin kowace daraja ɗaya da ‘yar uwanta, kama bayyana sama'i wal ardi marrataini, ya linka kamar wato tsakanin sama da ƙasa so biyu. Wasabiru anil ma'asiyati, mai yin haƙuri ga barin saɓan Allah, ga saɓan Allah ya gito amma ya haƙuri bai yi ba, to yarfa'uhu Allah, Allah zai ɗaukaka shi tis'umi'atu darajatin, wajen daraja 900, daraja 900, baina kullu darajataini, tsakanin kowace daraja da ‘yar uwanta, kama baina sama'i wal ardi, kamar abin da ke tsakanin sama da ƙasa, salasu marratin, shudi uku, shudi uku. Shi yasa faɗarsa ya ce inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri.
Da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ista'inu bis sabri, ku nemi taimako alal akhirati akan neman rabon lahira, amma da haƙuri, ala ta'ati akan biyayya da Allah, wal bala'i da haƙuri akan musiba, kai wassalati, haka nan sallah ma sai an hada da haƙuri, sallah sai an hada da haƙuri, saboda kana cikin jin daɗin bacci sai lokacin sallah shi dole sai kai haƙuri a ce ayi. Kana cikin wato kasuwancinka, ciniki ya buɗike ya buɗike, ga lokacin sallah yayi, sai a yi haƙuri a liƙe a tafi a yi sallah a yi jami'i, kaga dai sai da haƙuri. To hassa habi zikir ya keɓanci sallah da ambato, ya ce sallah ba sai ya yi haƙuri, litakarruriha, saboda karruwarta, kullum akwai ta, kullum akwai ta, kullum akwai ta. Sannan wa uzmiha, sannan kuma ga ta mai girma ita sallah. Inna Allah, sani Allah, ma sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri, bil auni, da ba su taimako da ba su gudunmuwa. Nan ya ce Allah yana tare da masu haƙuri, hassahu ya keɓance su da ambato, Allah yana tare da masu haƙuri. Wa in kana Allahu, ko da shike ai Allah ya tabbata, Allah ya tabbata ma a kulli ahadin, ai Allah yana tare da kowane mutum ɗaya, amma na sai ce yana tare da masu haƙuri, amma ai Musa Allah yana tare da kowane ɗaya. Li'annal murada, domin abin nuhi da ya ce yana tare da masu haƙuri, ma'iyyatun makhasusatun, wato ma'iyya ce ta cewa wane na wane ina tare da shi, wato abin keɓancewa. Wahiyar aunu, ita ce ba da taimako da ba da gudunmuwa, wani igasati da taimakawa, ba da agaji ga mutumin da yake da haƙuri. Wa amma ma'iyya, amma ma'iyya ma'a kulli ahadin, wato ai Allah yana tare da kowane ɗaya. Ma'iyya cewa Allah yana tare da kowace ɗaya, wato ma'iyyatul ilmi wa qudratin, ma'iyya ce ta ilimin Allah, ilimin Allah yana tare da komi da komi, ikon Allah yana tare da komi da komi, ya tasarrufu fihim kaifa sha'a, Allah yana tasarrufi a cikin su duk yadda ya ga dama. Amma wa amma sabiruna, amma masu haƙuri ba, masu haƙuri, fahum mahabubuna lillahi, su abin so ne a wurin Allah. Liqaulihi fil hadis, saboda faɗar Allah a hadisul qudus, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Allah ya ce bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusanta gare ni, ilayya gare ni, yana ƙara taqarrub, yana ƙara kusanta gare ni bin nawafil da nafilfili. Kila yana ibada gare ni ta nafila, ibadan nan nafilar sallah ce, ko ibadan nan ta nafilar karatun Qur'ani ce, ko ta istighfari, ko ta salati, ko ta hailala, yana dai kusanta wurina da nau'i na ibada ta nafila ba ta barilla ba, hatta uhibbu, sai na so shi ya Allah. In ni so shi dai ya dan rage hadisin ne, in ni so shi sai in gaya wa Jibrilu, ni Allah ina son wani, Jibrilu so shi. Idan Allah ya gaya wa Jibrilu ya so shi, to sannan Jibrilu ka gaya ma dukkan mala'iku su so shi, ka gaya ma halittar sammai da ƙasai su so shi, saboda Allah yana son wani, yana tare da shi. To wannan shine ma'anar Allah yana tare da masu haƙuri. Wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim walakin la yash'urun, bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala taqulu, Allah, wato Allah ya ce kar ku ce liman yuqtalu, ga wanda aka kashe su Fi sabilillahi, cikin ɗaukaka addinin Allah. Kar ku ce hum su amwato matattu ne, a bal ba haka ba, hum ahaya'u, rayayyu ne ji Allah, rayayyu ne. Ha wato hadhihi al-aya, wannan aya nazalat fi qatl Badr. Wannan aya wadda aka riga aka karanta ta sauka ne a cikin kasassu wanda suke na Badar. Wa kana al-maqtul min al-muslimina 14, abin kashewa daga musulmai sahabbai sun zama su 14 ne a yaƙin Badar. To sittatun min al-muhajirina, shida daga cikin muhajirai, wa samaniyatun min al-ansari, mutum takwas daga lansariyawa mutanen Madina. Lamma qala al-mushrikuna wal munafiquna, lokacin da mushrikai da munafikai suka ce waɗannan da aka kashe su, haula'i waɗannan mutane ƙadamatu haƙiƙa sun mutu, walayyu ala anfusihim alhayata wa dayyul hayata, sun tozartar da rayuwa ala anfusihim akan kawunansu, su da kansu ne suka tozarta rayuwarsu. Wannan zatiya su da kansu ne suka tozarta jin daɗin rayuwarsu tunda sun ta yaƙi an kashe su, in ji mushrikai da munafikai. Wa qad da'awa annahum matu fi wardati Muhammadin, suka ce sannan kuma sun yi da'awa cewa wai su sun mutu ne a cikin neman yardan Muhammadu, sun mutu ne wajen neman yardan Muhammadu, da haka sai aka kashe su, da haka sun ta rayuwarsu ta yi banza, jin daɗin duniya ya ta ya bar su, rayuwarsu ta yi banza. To sai Allah ya saukar da aya ce a'a, wala taqulu, kar ku ce liman yuqtalu, ga wanda aka kashe su fi sabilillahi, wajen su daga kalimar Allah, kar ku ce hum su amwatun matattu ne, bal ba haka hum ahya'u, su rayayyu ne ji Allah. Ai arwahuhum, rayukansu, fi hawasil tuyuri, sun tabbata a cikin bolokoto na tsuntsaye, tas wato khudurin kore kore, tasarrufu fil janna, tana tafiya a aljanna, haisu sha'at, duk inda ta so, duk inda ta ga dama. Li hadisin bizalik, saboda hadisi ya nuna haka, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna haka. Walakin sai dai la tashuruna, ba ku sani ba, ai la ta'lamuna ma hum fihi, ba ku san abin da suke cikin shi ba, ba ku san abin da suke cikin shi ba. Wal ma'ana waɗannan shuhuda badrin, shahidai wanda suka yi shahada, shari'a ta musulunci ta ce kar a yi musu wanka, kar a yi musu sallah, wato take 'yan aljanna ne, ba a yi musu wanka, ba a yi musu sallah, shahidai ne, ana kira su shahidai. Wal ma'ana ya harumu ƙaunu zalika li shahidi, wato yi musu wanka da yi musu sallah ya haramta ga shahidi, ba za a yi mai wanka ba, ba za a yi mai sallah ba. Me yasa shi shahidi ba a yi mai wanka, ba a yi mai sallah, a turbine shi da tubabi ne? Li'annahu, domin cewa shi ai laysa bi mautil haqiqiyya, mutuwar shi ba mutuwa ce ta haƙiƙiya ba irin wanda take ta kowa, tashi ta daban ci. Wa in tun Allah ya ce bala haya'u, bala haya'u, ya ce kar ku ce sun mutu, bala haya'u, rayayyu ne, ashe mutuwar su ba irin ta haƙiƙiya ba. Wa inna ma huwa, sanade su waɗannan mutanen, ashe mutuwarsu huwa intiqalun min daril kadari ila daris safa wa min daril hazani ila daris sururi.
Su ne cirantuwa ne, sun cirantu daga gida gurɓatacce, gidan wahala, duniya, daril kadari. Sun cirantu sun bar gida gurɓatacce, gidan wahala, duniya, sun tafi ila daris safa, zuwa ga gida tatacce tsarkakakke na lahira. Wa min daril hazani, sun bar gidan bakin ciki na duniya, sun tafi ila daris sururi, zuwa ga gida na farin ciki. To da haka Allah ya ce kar ku ce sun mutu, sai dai rayayyu ne. Wahum shuhuda'u, su waɗannan su ne shahidai ba masu wannan maƙami. Wasu mu bi zalika, ana ambatansu da wannan suna, ana ce musu shuhuda'u, shahidai. Li'anna arwahum, saboda rayukansu ba shahidat dara salami inda khurujiha min al-badani. Lokacin kashe su fa ransu bai rabu da gangan jiki ba, sai da suka gida na aminci, gidan samun lafiya, aljanna. Wanda zai mutuwa bai rasu ba, ba a fidda rayuwarsa ba, sai da aka gwada mai gida ne na aljanna. To wankan mi za a yi mai? Sallar ina za a yi mai? Da haka shari'a ta ce ba sai a yi musu wanka ba, sai a yi musu sallah ba. Aule annal mala'ikata, ko kuwa ana kiransu shahidai, ko kuma saboda mala'iku tashhadu lahu bi nasrihi li dinil Islami, ko kuwa a'a ana kiran wane shahidi, wane shahidi, wane shahidi, saboda mala'ikun Allah sun yi mai shaida wane mai taimaka ma addinin musulunci ne, wane mai taimaka ma addinin musulunci ne. To Allah ya karɓe sa. To da haka mutuwa ce ta bambanta da wata irin mutuwa ta wasu, da haka shahidi ne wurin Allah. Ai annabi ya faɗe su shahidai da yawa. Malami mai zaunawa yana koyarwa, yana wa'azarwa, to sai Allah ya karɓe shi. Annabi ya ce shahidi ne, a yi mai wanka amma a yi mai sallah, shahidi ne. Ko kuwa ɗalibi ne har mutuwa ta same shi, yana zuwa yana neman ilimi, yana neman ilimi kan hanyar makaranta, annabi ya ce shahidi ne, sai dai a yi mai wanka a yi mai sallah, amma shahidi ne. Haka mace musulma ma wadda take musulma ce, sai ta samu ciki, wurin haihuwa sai wurin naƙuda, ko ta haihu ne ko bata haihu ba, sai ta yi babu. Annabi ya ce shahidiyya ce, amma a yi mata wanka, a yi mata sallah, amma tana cikin shuhudahu. Haka mutumin da wajen ɗaga kalimar Allah sai wuta ta tashi a kai ne sai ya mutu, shi ma shahidi ne tun da musulmi ne, amma a yi mai wanka a yi mai a shi wannan wajen ɗaga kalimar Allah sai ya mutu, shi ne shahidi. Wannan ba a yi mai wanka ba a yi mai sallah, shahidi ne take ɗan aljanna. Haka mutunan da ya fada cikin ruwa amma musulmi ne, sai ya mutu mutuwar ruwa amma musulmi ne, shahidi ne, ai mai wanka ai mai sallah. Suna da yawa dai, annabi ya faɗe su. Allah ce kar ku ce sun mutu bara haya'ur rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ba ku sani ba. Ai ma hum fi, abin da suke cikin sa ba ku sani ba. Wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أنا تداوى لي أكم مصاقري وبشر الصابرين وبشر الصابرين. Allah ya ce wala lauluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, ji Allah, bi shay'in, da abu min al-khawfi, na tsoron abokan gaba. Za mu jarrabe ku da abu min al-khawfi, na tsoro, ainihin aduwi, tsoron maƙiya, kan su raba ku da arzikinku, ko kan su raba ku da dukiyanku, ko kan su raba ku da ƙasarku. Za mu jarrabe ku da haka.
Amma a koma ma Allah, jarabawa kenan. Wal ju'i, Allah ya ce za mu jarabe ku da yunwa, yunwa ai alqahdi, za mu jarabe ku da fari. Ku je ku yi noma, ku yi noma, kuna ganin za ku samu albarkar amfanin gona lif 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 lif, sai Allah ya riƙe ruwansa, sai ruwa su zama kaɗan ne, sai ku samu, amma abu mafi yawa bai yi kyau ba saboda fari. Tunda an samu matsala ta fari, to an samu matsalar yiwuwa. To a maida ma Allah, a koma wurin Allah. Allah subhanahu wataala shi ya jarabe mu da wannan fari kenan. Ko ku a'a, tsoron abokan gaba, a koma ma Allah. Wa naqsin min al-amwali, haka nan tawayewar dukiya, bil halaki, da halakar dukiya. Idan wasu awakai ne gare ka, sai kaga suna yi baya, suna tawayewa, wasu na mutuwa. In shanu ne haka, in raƙuma ne haka, kaga dukiya ce. Ko a'a, tsabar kuɗi tantagariya, sai su zama suna yi baya, suna tauyewa, suna tauyewa, faɗuwa na shigowa. Duka a koma ma Allah, a koma ma Allah, sai a samu lada ta wannan abin. Wal anfusi, haka nan ma za mu jarabe ku da tauyewar rayuwa, bil qatli, da kashe-kashe, a firda wa mutum makami, da yana da hannuwa biyu yanzu babu hannu biyu, sai hannu ɗaya. Da yana da ƙafa biyu yanzu ƙafa ɗaya ce. Ko wal mauti, ko a ce a'a, wani ma ya mutu dalilin makami kaza. Wal amrani, ko da rashin lafiya, tauyewar rayuwa kenan. Duka a koma ma Allah sai a samu lada. Wasu marati, Allah ya ce za mu jarabe ku da tauye muku ɗiyan itatuwa, ɗiyan itatuwa bil jawa'ihi, da ja'ifa, wato amfanin gona, wato sai a Allah ya kawo wata musiba ko fara ko tsuntsu ko tsutsa, sai ta tauye wannan amfanin gona, ko na hatsi ko na dawa ko na shinkafa ko na masara, an samu amma musiba ta shigo ciki, abu ya tauye. Ko a ɗiyan itatuwa ma, sai Allah subhanahu wata'ala ya jarbe su da ja'ifa ta tsutsa, ko suna rudumcewa, sai an samu amma abu da yawa ya lalace. Duka a koma ma Allah, Allah shi ya kawo wannan bil jawaib. Ai lanahtabirannakum, Allah ya ce wallahi za mu jarabe ku da waɗannan abubuwa ba. In muka jarabe ku, fanan zura a tasbiruna aula, wato fanan zura sai mu duba, mu dubar da mumine su gani. Fanan zura sai mu dubar da mumine su gani, a gane wane yana da haƙuri ya koma ma Allah, wane baya da haƙuri ya saki hanyar Allah. Ba wai shi Allah ya gani ba, ai Allah da ba ya riga ya sani. Ko kana da haƙuri ko baka da haƙuri, Allah ya sani. Ko za ka koma Allah ko ba ka koma Allah, Allah ya sani. Wato fanan zura don mu ganar da mumine su gane wane yana da haƙuri ya koma ma Allah, ko wane ba ya koma ma Allah, musiba kaza da ta samu. Amma duk da haka, wa bashiru sabirina, ya rasulullahi, kayi bushara ga masu haƙuri, ka faranta musu da rai. Allah ya tanada musu aljanna masu haƙuri alal bala'i, akan bala'i ya zo musiba suna koma ma Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wurin Allah muke, wannan abu ya hito daga wurin Allah kuma zai koma, za mu koma wurin Allah. A kai musu haƙuri bil kai musu bushara masu haƙuri bil jannati, da aljanna. To su wane ne masu haƙuri? Su wane ne? Hum gana a ci hum su ne allazina, bismillah.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allazina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kayi bushara ga masu haƙuri Ka gaya musu Allah ya tanada musu aljanna. To masu haƙurin nan da aka ce inna Allah ma'as sabirina wa bashirus sabirin, su wane ne? To sai Allah ya ba da na'ati sifa, sai ya ce in baka sani ba, allazina su ne waɗanda iza asabatun musibatun, yayin da musiba ta same su, bala'un shine bala'i ya zo musu, bala'in nan ko cikin dukiyarsu, arzikinsu kenan, ko bala'in nan a rayukansu, ko bala'in nan a cikin gonakansu, bala'i dai musiba ya zo musu. Ƙalu, sai kaji suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ma'ana inna lillahi, inna mu lillahi, wato mu kayan Allah ne, lillahi mu kayan Allah ne, mulkan wa abidan, mu kayan mallaka ne na Allah, bayu ne na Allah, yaf'alu bina ma yasha'u, Allah yana aikata mana duk abin da ya ga dama saboda mu kayan shi ne. Wa inna raji'una ilaihi, wa inna raji'una ilaihi, mu masu komawa ne kuma wurin Allah. Daga wurin Allah muke, a wurin Allah za mu, kuma muna komawa ne wurin Allah subhanahu wataala. Fil akhirati, a lahira, wa yujazina, sai Allah subhanahu wataala sai ya saka muna da sakamakon hankurin mu komawa wurin Allah. Fil hadisi, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce man istarja inda musibati ajarahu Allah biya wa khalafa alayhi khairan. Annabi ya ce duk mutunan da musiba ta zo mai, sai ya ce in istirja'a, sai istirja'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mu muna wurin Allah, wannan musiba ma daga wurin Allah, za mu koma kuma wurin Allah. An yi tauhidi, an koma wa Allah. To duk wanda ya faɗi haka, ya yi itikadi da haka, ya yi istirja'i lokacin musiba, to ajaruhu Allahu fiha, Allah zai ba shi lada a cikin wannan musiba da ta same shi. Kai wa akalaba khairan alaihi, Allah zai musayya mai alheri daga wannan musiba da ta same shi. Wa fihi, a cikin wannan, anna misbah annabi sallallahu alaihi wasallam rufi'a, sani fitilar Annabi Muhammadu an kashe ta, ta mutu. Fastar ja'a, sai Annabi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa qala Aishatu, sai na Aisha matar Annabi sai ta ce ya Rasulullah, inna ma hadha misbahu, ai wannan abu da kake wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta mutu, ai fitila ce ba, tana nuna kenan ai ba wata musiba ce babba ba, gashi kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, sai Annabi ya ce mata ai kullu ma sa'al mu'mina fa huwa musibatu, duk abin da zai muna da zai bata rayuwar mumini to sunan shi musiba, sunan shi musiba. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud fi marasili. To wannan duk wanda musiba ta samu garai sai itikadi da haka, ya kudurce cewa in na faɗi haka wannan musiba ta fito daga Allah, daga wurin Allah, da kuma wurin Allah za mu komawa, to Allah zai musanya mutum alkhairi fiye da abin da ya rasa. To wato Ummu Salma mijinta ya yi wafati, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce na faɗi haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda Annabi ya ce duk abin da ya ɓata rayuwar mumini sunan shi musiba, kuma in mutum ya faɗi haka Allah zai maida wa mutum alkhairi fiye da abin da kan rasa. Ta ce na faɗi haka, ina zan samu miji kamar wanga miji na wani rasa, in ji Ummu Salma. Tana ƙarewa ta kaba sai Annabi Muhammad ya aure ta. Sai Annabi Muhammad ya aure ta. Kaga an musanya mata fiye da abin da ta rasa. To haka ne duk wanda ya yi itikadi abin da ya rasa, to ya faɗi haka, Allah zai musanya ma alheri fiye da abin da ka rasa.
Ulaika alaihim salawatu.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ulaika, sani wance ninka mutane wanda in musiba ta zo musu a rayuwarsu kamar rashin lafiya, sai su ce wannan rashin lafiya daga Allah, ba su cewa wane kaza ya turo muna, sun koma ma Allah. Sannan idan kuma wani matsala ta samu a dukiya, sai su ce wannan daga Allah, ba su cewa wane ne ya zo ya muna kaza, ya muna kaza, har dukiya kaza ta mutum yi kaza, an koma ma Allah. To masu koma ma Allah istirja'in nan, to ulaika, sani waɗannan mutane, salawatun gafara, salawatun ay maghfiratun gafara, wa rahmatun da ni'ima, salawatun gafara, wa rahmatun da ni'ima, ay ni'matun da ni'ima, min rabbihim daga ubangijinsu, alaihim ta tabbata kansu. Allah subhanahu wata'ala ya yi musu gafara, Allah kuma ya yi musu ni'ima saboda sun koma ma Allah. Allah ka sanya mu haka. Wa ulaika, sai waɗannan mutane masu wannan sifofi, to humul mutaduna, su ne ababen shiryatarwa wanda Allah subhanahu wata'ala shi ya ga dama ya shiryatar da su ila sawabi, zuwa ga dacewa. Inna safa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Inna safa wal marwata min shi'airillah wa ma hajja al-bayta aw itamar wala junaha alayhi an yutawwa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wannan shine rubu'i kenan. Inna safa, sani dai dutsen safa, safa kenan, wal marwata da marwa, min sha'airillahi, suna daga alamomi na addinin Allah. Sha'airillah ai safa da marwa jabalani bi makkata, duwar wasu ne guda biyu a Makka. Wannan duwar wasu guda biyu ma min sha'airillah, suna daga alamomi na addinin Allah. Ai a alamu dini, suna daga alamomi na addinin Allah. Jam'u sha'iratin, sha'iratin alama ɗaya, sha'air jam'i. To suna daga alamomi na addinin Allah. Wannan Safa da Marwa an ce jabalani, duwar wasu ne guda biyu, bijiwari masjidil harami, suna maƙwabtaka da masallaci mai alfarma, suna maƙwabtaka da Ka'aba kenan, bijiwari masjidil haram. To waɗannan ba min shu'airillah, suna daga alamomi na addinin Allah. Ai min umuri dinillahi allati ta'abbadana biha, faman ankara kaunu sa'i min umuri dini faqad kafara. Wannan fa Safa da Marwa suna daga alamomi na addinin Allah, min umuri dinillah, nan suna daga al'amura na addinin Allah, allati ta'abbadana biha, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ibadantar da mu da ita, ya ce mu zo mu yi Safa da Marwa, mu je mu yi Safa da Marwa, ibada ne, ibada ne, ibada ne. Kaifa man ankara kaunu sa'i min umurin dini, wanda yayi musan zamo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, yayi musu ya ce babu cikin alamomin addinin musulunci, to faƙar kafara, haƙiƙa ya kafurce, saboda bai yadda da waɗannan ayoyi ba.
To idan ko mutum aya guda ɗaya bai yarda da ita Qur'ani, to ai duk ya kafurce ma ayoyin Qur'ani ne ba. Ba kafara. To wa man hajjal baita, wanda ya nuhi ɗakin Allah. Faman hajjal baita, wanda ya nuhi ɗakin Allah, ko faman hajjal baita, wanda ya hajjinci ɗakin Allah, a wuta mara ko ya je umra, ai talabbasa bil hajji, yayi cuɗayye da aikin hajji, awul umrati, ko yi cuɗayye da aikin umra. Amma wa asaluhuma, asalin talabbusun bil hajji, asalin talabbusun bil umra, asalin su to alqasd wa ziyara, nufi ne. Faman hajjal baita, wanda ya nuhi ɗakin Allah, wan ziyarata, ko ya ziyarci ɗakin Allah, to fa fala junaha alaihi, ai fala isma alaihi, babu zunubi akan shi, babu zunubi akan shi. Abinda yasa aka ce ai babu zunubi akan sa, ai an ya dawwaman wa fala junaha alaihi, babu laihi akan shi wanda ya ce hajji ko umra, babu laihi akan shi ai ya dawwafa bihima, yayi dawafin Safa da Marwa, daga Safa ya je Marwa ɗaya, daga Marwa ya dawo Safa biyu, daga Safa ya koma Marwa uku, daga Marwa ya zo Safa huɗu, har ya cika bakwai. To babu laihi a kansa ya yi ɗawafi a kan waɗannan Safa da Marwa, an yi ɗawafa. To fihi, cikin karatu, idigamu tayi fil asli fil ta'i, akwai idigamin ta a cikin asalin a cikin ta, ai fala junaha alai ayyata an yata dawafa bihima. To sai aka ce aka maida ta shadda, sai aka ce fala junaha alai an ya dawafa, an ya dawafa bihima, babu zunubi a kai ne yayi dawafin waɗannan Safa da Marwa. Bi an yas'a, yayi sa'ayi bainahuma, tsakanin sab'an guda bakwai. Wannan aya nazalat fa, wanda aka karanta, ta sauka ne lamma karihal muslimuna zalika, lokacin da musulmai suka ƙi haka, suka ƙi haka, li'anna ahlal jahiliyyati, domin mutanen jahiliya, kanu sun zamo ya na bihima, suna ɗawafi akan Safa da Marwa, amma wa alaihima, akan dutsen Safa da Marwa, sanamani, akwai gumuka guda biyu, yamsuhunahuma, suna shafe su. To sai yanzu ha da musulunci yayi ƙarfi, sai musulmai suna ƙin haka, suna ƙin haka. A da ya ce wa alaihi ma sanamani, ai ahaduhuma, ɗayansu, ɗayansu yusamma Asafan, ana kiran shi Asafan. Wasani, na biyu, mutum na biyu ana kiransa Na'ila. Asafan namiji, Na'ila mace. Ƙila aka ce a'a, waɗannan duwatsun nan guda biyu a kansu akwai gumaka gui, Asafan da Na'ila. Ko ƙila suka ce a'a, kana ala suratu rajulin wa mar'atin, sun zamo akan suran namiji da mace. Wa zalika, wannan, anna rajulan, sani dai namiji, ismuhu Asafan, sunan shi Asaf, wa mar'atun, mace, ismuha Na'ila, sunanta Na'ila. To waɗannan mutum biyu, da namiji da mace, zana ya fil Ka'abati, sai suka zo wurin ɗakin Allah Ka'aba, sai suka yi zina. Da suka yi zina, fa masahu ma lahu, sai Allah ya shafe sura su ta mutane, sai aka mai da su hajaraini, Duwatsu biyu ala suratihima al-asaliya, akan surarsu ta asali. To bana mata qadama zamanu, lokacin da zamani ya gabata tsawon zamani, abartahuma jahiliyatu, sai mutanen jahiliya sai suna bauta musu. Falan ma ja al-islamu, lokacin da musulunci yayi ƙarhi ya bayyana, afdala zalika, sai Allah ya ɓata wannan aka yi nusfa, wani sau yayi nusfa haka. Shine a wa an ibn Abbas, daga dan Abbas ya ce anna sa'aya, ya ce shi dai a fahimtarsa sa'ayi gairu fardin, ya ce ba farilla ba ne. Me yasa? Lima afadahu raf'ul ism, saboda abin da daukewar zunubi ya ba da fa'ida min at-takhayyiri, na ba da zabi, tunda ya ce faman hajjal baita awaita mara, sai aka ce fala junaha alaihi. Tunda an ce fala junaha alaihi, kenan an ba da fa'ida, an ɗoke mai zunubi yayi ɗawafin su ko ya bari, an ba shi zabi. To wa qala shafi'iyun, Imamu Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu wa ghairihi, da wani Imamu Shafi'i shine Imamu la Malik, shine ghairihi. Su kan ai da Imamu Shafi'i da Imamu Malik shine ghairihi, suka ce kai Safa da Marwa kai rukuni ne ga aikin hajji, farilla ne. Me yasa? Suka ce wa bayyana sallallahu alaihi wasallam fariyatahu, ai annabi da kansa shi yayi bayani ya ce Safa da Marwa farilla ne. Bi qaulihi, saboda fadarsa annabi ya ce inna Allaha kataba alaikumus sa'aya, inji annabi, inna Allaha kataba alaikumus sa'aya, sani Allah ya wajabta muku yin sa'ayi Safa da Marwa. Tunda ya ce kataba kataba, to da haka Imamu Shafi'i ya ce sa'ayi Safa da Marwa rukuni ne, Imamu Maliki ma ya ce rukuni ne. Wannan hadisi inna Allah kataba alaikum saya rawahu al-Baihaqi wa ghairihi. Wa qala, har cewa yayi inji annabi, in za ku fara sa'ayi Safa da Marwa, in za ku farawa, ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Ainan Allah ya ce inna safa, inna safa, sannan sai ce wal marwata. In za a fara fara safawa, sai an fara da Safa, an samu ɗaya, sannan a zo Marwa a ce biyu, sannan a ce biyu. Kenan kaga tun da Allah ya fara da Safa, to da Safa za ku farawa. Idan mutum ya je ya gani, zai ga sun yi alamomi inda ake farawa, ayi alama, ayi alama, ga Safa ga Marwa, ayi alamomi wuri kaza ake farawa. Ɗawafin ma kansa ayi alama, ga wurin da ake ɗawafin Ka'aba ake farawa. In ka iyo ɗawafi daga waje kaza, ɗakin Ka'aba ya koma hagunka, ka fara daga wuri kaza, ayi danjoji alamomi, daga wuri kaza nan ake farawa, amma ɗakin Ka'aba yana hagunka. In ka dawo nan, ka yi samu ɗawafi ɗaya. Shi ma sa'ayi Safa da Marwa ayyi alamomi. A rawahu Muslim. Wa man tadawwa, wanda wa man tadawwa khairan, wanda kuma ya sa kansa akan sawan kai yayi dawafin din na Safa da Marwa, ya aikata alheri. Ai wa fi qira'atin bit tahtaniya wa man ya dawwa, nan ko fauqaniya ne, wa man tadawwa. Wata qira'a tahtaniya wa man yadawwa. Wa tashdidu qa'i, da yaba ta da shadda, wa man yadawwa, wa man yadawwa majzuman abin wa jazama kai wa fihi idgamu ta'i fiha, wa mayyata, wa mayyata Ɗawa'a ne. Sai aka ce wa man yaɗawa'a, wanda ya sa kansa ya yi Safa da Marwa, khairan, ya aikata alkhairi, ai bi khairi, yana tare da alkhairi, ai amila, ya aikata ma lam yajib alaihi, a wasu abin da bai wajaba akai ne ba, min dawafin wa gairi. Fa inna Allah, sani Allah, shakirun, Allah mai sakawa, shakirun, shakirun, Allah mai sakawa, li amalihi, ga aiki naka dan adam, in kayi aikin da ka aikata ma kanka, Allah mai sakawa, bil isabati alaihi, sai ya baka lada akan aikin da ka aikata. Shakiru, ba wai magana godiya ba, Allah mai sakawa ne. Alimun bihi, Allah masani ne kuma ga aikin da ka aikata. To wani zala aya mai zuwa wanda za mu karanta ta sauka fil Yahudi, a cikin Yahudu, aka ce innal ladina
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal hudi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Innal ladzina, wannan aya ta sauka a cikin sha'anin Yahudu. Aka ce musamman malamansu shine wato Ka'ab ibn al-Ashraf wa Malik ibn Saifi, da Malik dan Saifi, wa Abdullahi bin Suriya, da Abdullahi dan Suriya. Innal ladzina, sani waɗanda ya katumunan nasa, suke ɓoye wa mutane, ma anzalna, abin da muka saukar, min albayyinati, da hujjoji, wal huda, da shari'a, suna ɓoyewa, ba sa son a gani, balle ba a karanta, balle ba a aikata. Ka ayatul rajmi, kama aya ta wanda yayi zina, in musini ne a jefi, yana cikin Attaura, sai su ruhe ba su bayyanawa. Wani ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da sifa ta Annabi Muhammadu tana cikin Attaura, sai su goye ba su sa a gani. Ka ayatu rajmin, wanda take matabbata fi Taurata, a cikin Attaura, wa hiya anna manzara yurjamu, duk wanda yayi zina gashi musini a jefe shi. Fama huha, sai suka shafe wannan aya, wa qalu, suka ce lam yakun zalika indana, wannan aya bata zama wurin mu ba cikin littafi. Kaga sun ɓoye kenan. Fa hasala minhum takazib li nabiyyi, sai ƙaryatawa ga annabinsu sai ya tabbata. Haka nan sifar Annabi Muhammadu suna ɓoyewa sifofinsa wa akhlaqihi, da ɗabi'un annabi suna cikin Attaura, sai su ɓoye ba su bayyanawa. Kai min maulidihi, magana haihuwar annabi, za a haife shi a gari kaza Makka, zai yi hijira ya koma Madina, duk yana cikin Attaura, sai su ɓoye ba su faɗi. Ilanta ya yi ajali, har zuwa inda ajalinsu zai tukewa shine Madina, ba su bayyanawa. Ashe wa hazani masalani lil bayyinati wal huda ma'a, wannan fa misalai guda biyu suna daga hujjoji da shari'a wanda suke ɓoyewa ba su bayyanawa. To shi da Allah ya ce sani waɗanda suke ɓoyewa mutane abin da Allah ya saukar na hujjoji da shari'a, min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun bayyana wa mutane wannan abu fil kitabi, ai fil tawrati, a cikin littafin At-Taura, sai suna ɓoyewa ba su bayyanawa. Kai mutanen da suke ɓoyewar gaskiya cikin littafin Allah At-Taura ko cikin Ƙur'ani, to la'ika, sani waɗannan mutane, yal'anuhumullahu, Allah ya la'ance su ne, ya kore su daga rahamatai, da haka suke ɓoyewa. Ay yab'aduhum, Allah ya nisantar da su, Min rahmatihi, gaba da rahmashi. Sannan kuma wa yal'anuhum la'inuna, alla'inuna masu yin la'anta, wa yal'anuhum, sun la'ance su. Ai almala'ikatu, mala'ikun Allah duka sun la'ance su. Wal mu'minuna, mu'minai masu imani sun la'ance su, mu'minai ma sun la'ance su. Ko kuwa au kullu shay'in, ko kowane irin abu, bin du'ai alai, yana musu lala addu'a, Allah ya la'ance su, Allah shi musu kaza saboda su koyi gaskiya bin la'anati. Illa allazina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Waɗannan masu koyewar gaskiya wanda Allah ya la'ance su, mala'ikun Allah sun la'ance su, masu imani sun la'ance su, wato kuma za su dawwama cikin la'ana, suna cikin la'ana saboda su koye gaskiya. To sai Allah ce illal ladzina tabu, sai aka yi amfani da istisna'i, toge magana da illa, illal ladzina tabu, sai dai wanda sun saba koye gaskiya, to amma sun tuba sun bari. Ai raja'u an zalika, sun dawo gabarin ɓoye gaskiya, suka bayyana da gaskiya. Wa asalahu amalahu, suka gyara aikinsu. Wa bayyanu ma katabu, suka yi bayanin abin da suka ɓoye. Ulaika, sani waɗannan mutane, atubu alaihi. Ulaika, sani waɗannan mutane, Allah ce atubu alaihi, ina karɓar tubansu. Ai aqabilu tawbatihim, ina karɓar tubansu. Wa ana tawwabu, ni mai yawan karɓar tuba ne ji Allah, arrahimu, mai yawan jinƙai. Allah ya karɓi tubanmu, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, marasa lafiya wanda suna gida ba su lafiya ko suna asibiti ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah ya ƙara mana ƙoshin lafiya, albarkar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ka ba mu damar masu albarka. Musibar take gitta cikin sha'anin dabaru, Allah kai maganinta. Da roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suke taimaka ma addinin musulunci da iliminsu, Allah ka samu ilimin su albarka. Wanda suke taimaka ma musulunci da dukiyarsu, Allah ka samu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwansu, Allah ka biya san musu bukatunsu. Da roƙon Allah subhanahu wataala, ƴan uwa da suke jingino bukatunsu neman addu'a, Allah kai ne masani akan bukatunmu, kai ne masani akan nasu bukatu. Allah ka biya sama dukkan bukatun na alkhairi gaba ɗaya. Allah ka ba ƙasar mu Nijar zama lafiya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Abin da yake tada hankalin musulmi da musulunci, Allah kai maganin shi, Allah ka shimfiɗa mana zaman lafiya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Abin da muke khaufin shi, Allah kai maganin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah ka saka musu alkhairi. Yan uwa musulman da suka rigaye mu tun daga zamanin Annabi Adam zuwa yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yabe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.